Da kuka gani a wannan wurin magunguna ne waɗanda muka ce ma emergency drugs, wato magunguna da ake buƙata na rai kwakwai mutu kwakwai. Na siyo waɗannan magunguna ne domin a ba marasa lafiya na asibitin Yariman Bakura. A matsayina na medical director, ina rawon na fahimci damuwar da marasa lafiya suke ciki. Wasu suna da kuɗinsu, suna son su so magani ko za a yi masu aiki, amma ba su da kuɗi nan take. Wasu a yi musu transfer a ƙauye, transfer ba ta zo ba, wasu ba su da cash. To wannan abin ya sa ana samun case ɗinsu na complicated, yana zama complicated. So na so waɗanga maganin ne saboda Allah. Manufata shine marasa lafiya su amfana. Na so wannan maganin ne domin a ajiye a wa marasa lafiya amfani da su kyauta ba tare da an cajin kowa ko kobo ba, har lokacin da Allah ya sa wannan jaraba da Allah ya kawo mana ta ƙarancin kuɗi da kuma rashin transfer ya walwale. Saboda jiya na ga waɗanda aka rubuta maganin sun ka tafi waje, wani magani babu shi, sun ka tafi waje sun haka samu maganin, kuma ga su suna da kuɗin su amma babu kuɗin ga cash ko kuma POS ya wahala. To shi ne cewa to bari in so maganin da dama, kuma wannan nashi ne cikin aljihu, cikin ƙashin kaina, cikin aljihuna, kuɗi na ne na shi, kuma ina neman yarda Allah ne kawai domin wanga al'amuran.
Shin kamar wani irin magani ne ka?
Akwai wannan ƙoƙari da nuna tabbas patient suna cikin wani hali na rashin kuɗi da ake ciki yanzu. Don wannan gaskiya mun ji daɗi ƙwarai, kuma zai taimaka wa mutane na ƙwarai domin su gudanar da aikin su yadda ya kamata. Saboda da dama ga kuɗin amma babu ga kuɗin gari su ba, amma transfer ba ta zuwa, kuma ba sabbin kuɗin da za su kayan. To wannan ƙoƙarin da yi gaskiya taimaka ƙwarar gaske. Muna godiya gare shi, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum.
To. Da Allah taimako muka bida.
A'a, ba ai bari ku ja. Ba a kawo maku magani ba?
A to, ba mu gane ba.
A'a.
To magani ne shi an ka kawo? Da kwali ko?
To za ku ji. Duk wanda ya san cewa ana mishi wanki ko za a samu za mishi dressing, an kawo magani na wanki da na allura wanda za a riƙa maka wanki ko allura ta kama maka kyauta. Ko ji ko? Wanga maganin wanki da aka cewa ku je ku so irin wannan crepe bandage ko ku sawo plaster ko ku sawo kaza kaza, to an kawo su kyauta da nan da can wasu sashen yara da can sashen mata, duk an kawo a riƙa muku dressing ba ko kwabo. Dalilin da yasa an kai haka nan shine shugaban asibiti daga ya tana da magani domin wani bai ana son a wa mutum wanki ko ana son mutum su magani, amma saboda matsalar ta ba a samun kuɗi ga hannu sai ya zama cewa ba a samu. Mutum yana so ya je so magani gashi da kuɗi na cika account ko kuma an toyo kuɗi cika account amma aikin banza. To shi yasa sai an ka so magani, an ka ce ko ina da maganin wankewa da antibiotics da maganin zahin ciwo da duk chemical da aka buƙata na wankin gyambuna da sake dressing suna nan an kawo. Shi yasa an ce muku an kawo, kuka ce kun gani su. So ina ganin yanzu ta kamata shi ka ɗauko su gani, kai ba ka faɗa musu alheri da sun same su. Ha, san alheri da same ba.
Wannan kafar ce ta dama ko? Eh, Allah baka lafiya. To masha. To, na gane bai ta sosai. An yi aiki. To masha Allah.
Ba ya ƙariya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah, ga Malam Yahaya nan dai. Malam Rabi'u, kamar yadda kake gani an samu nasarar yi mashi aiki.
A wannan asibiti Shanawa, Allah shi ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya shiga mashi gaba. Mu kuma da annan Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan wakili nashi da ya taho domin ya faɗa mai ya gaya mana wannan alheri.
Shi ya bada awon.
Oh, shi, okay, shi ne MD. Oh, shi ne MD. Ai, an yi sara da mutum. To Allah shi saka ma da alheri. Ranka ya daɗe muna godiya. Ranka ya daɗe muna godiya. Dama mu nursing ɗinmu gaskiya muna zanne lahiya da su.
To yanzu dai ga maganin nan. Wanga abin da aka cewa ka je ka sayo.
Na'am.
A ga shi nan. Ga su nan da yawa. Ya ka ɗauka a yi maka amfani da su ba. A cire wannan ba sai ka sayo ba. Saboda wanga yanayin da ake cikin da wuya mutum ya sayo.
To muna godiya Shanawa, muna godiya Shanawa. Allah ya saka.
Yanzu ba ta bai ka.
Yawwa, ni abinda a tambaya ta yanzu, ko in ce roƙo zuwa gare ka. Mina shaidana rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma MD, roƙon da muka yi ma mu patient na wannan ɗaki, muna neman cikin arzikinka da girman da Allah ya maka da ɗaukaka da ya yi maka na wannan asibiti. To Allah, ko da socket guda ne na wanda za mu san kisa wayoyinmu caji, in wuri guda an ka samu na shine alhamdulillah. Muna roƙonka cikin girmanka da Allah maɗaukin sarki ma a taimaka mana a saukan mana da socket guda wanda za mu zanki amfani da shi.
Socket ɗin nami? A'a, nami.
Socket na sola na cajin waya.
Nami?
Na sola.
Na sola.
Na sola.
Eh, na cajin waya.
To ka san Bahaushe ya ce in daɗi ya yawa hasa zawo ya
Eh, wannan gaskiya ne.
Da ɗakunan ga da kuke cikin, magana gaskiya, da duhu da Yanzu an ka zo an kai connected ɗinku da sola, ga gwalab nan dare da rana, ko an ɗauke wuta ko a kwata ko ba ɗauke wuta ba, awa 24 kuna da wuta.
Duhu gare su. Na'am.
Fanka kuma mun sawo fankar sola wadda za a cire wannan fankar wadda ba ta sola ba, sai a sa don a rage solar nauyi.
Eh, gaskiya.
Akwai sharaɗi, ni da kaina nace kada a saka muku socket na sola. Dalili kuma shine idan an ka saka muku, wani zai iya ɗaukar hita ko ayon na guga ko kuma buta wagga ya haɗa da shi wurin, kuma za ta ɓata solar ɗin, saboda sola ba a sa mata abu mai zafi.
A an kai Haka na ai ɓanna gaskiya.
Amma tun da kun ɗauka alfarma, kuma na san kai dattijo ne, ba za ka bari wa yara su yi wa da bai dace ba.
Ƙwarai, insha
To za a saka muku socket ɗin na sola da nan da nan, amma don Allah banda cajin waya, kada a sa komi.
Bayan cajin.
Kada a sa butar ruwan zafi, kada a sa hita, kada a sa iron don gudun gobara.
Ba za a samu insha Allah.
To gobe yau insha Allah ana samu ku socket guda nan.
Allah ya saka ma da alheri. Allah shi ya kama ne. Eh, to muna godiya.
Apart from this, matsayina na shugaban wannan asibitin, na lura da wahalar da ake ciki ta kana da kuɗinka baka iya sayan magani saboda wannan cashless policy. So domin su yi muku amfani da, in tabbatar su yi muku amfani da magani, an kawo muku magunguna kyauta na dressing da su povidone iodine da komai da komai na dressing da antibiotics injection da analgesics, duk suna ciki. Ga sunan kyauta za a yi, ko mutum ya ci kwashi kwabo da Allah kuwa to kwabo har sai waɗanda sun ƙare. Kun ji ko? To masha Allah. Syrup ina ne? Don me aka bata dopamine? Ka yi magana da shi dokta ɗin?
A zan je in mai magana.
To sai ka gama magana da shi sannan ya faɗa maka. Na mata. Sashen aka kwantar da mata masu sashen ƙashi. Kamar da kuka sani dai, da ana yi a ɗauke wuta a kawo wuta ko? Babu ko wani lokaci ba ma wuta ko? To amma kwana 3 da suka wuce nan ne kun ga an samu ku sola. Kullum wuta 24 hours ko? Duk ɗakunan nan haka ne? Da sahe wuta, da rana wuta, da maraice wuta. Fanka na nan ita ko za a cire wata fanka a sa muku fankar sola. Sai zama cewa kuna samun iska ko da yaushe. Ko da NEPA ta ɗauke wuta dai, za ku iya kunna fanka. To wani abu da aka yi muku yanzu ga matron nan, mun lura da wahalar da kuka samu na sayan magani. Idan aka ta magani babu kuɗi ga hannu. So an sawo magani kyauta na da za a riƙa muku wanki, dressing, in allura ta kama a yi muku, in wani abu ya kama dai a yi muku. So an so magani wani za a muku, duk wani aiki za a muku na ƙafa ko wani abu, to kyauta ne, ba sai ku ba da ko kwabo ba. Akwai wasu allurai da aka so masu hana wuri ya ruɓe, antibiotics da analgesics, kyauta ne. Matron, da Allah ki gaya musu cewa kyauta ne aka yi, don kada ba kinan wata ta ɗauko duty kuma ta ce sai abin nan. Kuma don Allah ya masa amfani da maganin da yadda zai amfani su. Sadaka saboda Allah ne aka sawo musu domin a musu amfani. To an gwada musu ko? Kowa ya addu'a, kowa ya addu'a.
Ba a ɗauko ba tukunna.
Lalurar tiyata ko karaya ta sama, wannan ɗakin su ne. Uwayen yara? A'a, ba ji ku ba. Ke ina mamashi?
Gani.
Da yaushe a'a, yaushe kuka fara ganin samun wuta ko da yaushe lokaci akwai wuta? Jiya ko?
Jiya.
To an haɗa muku solar ga wuta ce ta sola ko da NEPA ta ɗauki. Don yanzu haka babu NEPA. Ga ku da wuta 24 hours. Kuma za a cire ga fankoki a sa fanka sola da za ku riƙa samun ko da zahi ya zo ga fanka ga haske ko awa 24 ko NEPA. Ko kusa NEPA ai ba ta tabbas ko a kawo a ɗauke. Wani abu da muka lura da shi shine especially ku da ai ga ku ɗan yare ne gare kuka jinya. Uba ya aiko kuɗi a sai magani ta transfer kuɗi babu kuɗi ko? To waɗanda aka wa wanki yara da allura da gwajin jini an ɗauke maku kyauta za a rinƙa yi maku. Magani na can metro da su ciki ko?
Yanzu na shigo, yanzu na shigo.
To za a da su ciki idan za a ke in za a wa yaron ki wanki ke ma in za a canza mana ki dressing. Ina ɗayan kuma da wancan. To duk wanda za a wa dressing daga yanzu har kayan nan su ƙare. Wanda ina gaza su fi kwana 10 nan. Kyauta za a rinƙa wa yaro don Allah gara a shi ko kwabo nashi. Na ga yuzol nan ne cikin ɗan gwangwana yi to mu mun kawo butoci da galan galan ɗin shi wanda za a rinƙa masu kuma tare da su biya ko kwabo don Allah. Masha Allah. A da wannan so ba tare da sun biya ba. To yayi. In hannun ta miki waɗannan magunguna ɗin za a iya ba mata kusan 500. Kin gane? Na maganin ƙarin jini ba a sake rubuta a ce a tai a sau. Suna nan ofis ɗin yanzu. So da Allah gobe ki zo.